Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Naji Na Gani. Sunana Baraka Bashir, wakiliyar sashen Hausa ta Muryar Amurka daga nan jihar Kano. Kamar da yadda masu kallon mu masu bibiyan wannan shafin namu na Facebook suka gani, jiya mun kawo muku yadda zanga-zanga ya kasance a jiya. An fara a cikin lumana, daga baya abin ya zo ya hargitse, wasu fusatattun matasa wanda suka dinga shiga ma'aikatan gwamnati da wasu shagunan mutane, suka yi musu ta'adi, suka sassace kayayyaki, sun shiga High Court, sun shiga NCC inda suka ɓaɓɓata, suka yi sace-sace, banda shagunan al'umma da suka shiga. A tare da ni akwai shugabannin ƙungiyoyin matasa guda biyu wanda za mu tattauna da su akan yadda zanga-zangar ta kasance a jiya kafin a saka curfew na awa 24. To a tare da ni.
Alhamdulillah, da farko sunana Comrade Aliyu G, ni ne shugaban ƙungiyar One Nation Foundation kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na jihar Yobe. Alhamdulillah, an fito an yi zanga-zanga.
Alhamdulillah, sunana Muhammad Mahadi Waziri, Comrade Muhammad Mahadi Waziri, ɗaya daga cikin memba ko kuma shugaban ƙungiyar USO, United Socialist Organization.
Alhamdulillah, wannan zanga-zanga da aka gudanar da ita jiya, zanga-zanga ce wanda kusan wata ɗaya ana sanarwa akan za a fito a yi wannan zanga-zanga. Kuma wannan zanga-zangar an sanar da hukuma, bayan an sanar da hukuma, gwamnati tana sane da wannan zanga-zanga. Bayan haka an ba da wadataccen lokaci da za a fito a yi wannan zanga-zangar. An sa kwana 30, kuma kwana 30 ɗin nan dalilin da ya sa aka sanar da kwana 30 nan domin gwamnati ta ɗauki mataki da ta gyara abubuwan da ake gani yana tafiya ba daidai ba, wanda shi ne ya samo asali na cewa za a fito zanga-zangar nan. Bayan haka muna da tabbacin a Najeriya akwai gurɓatattun matasa wanda in dai ba a ɗauki mataki ba, za su yi amfani da wannan zanga-zangar su yi abubuwan da muke gani ya faru a jiya kenan. Bayan haka mutane da yawa sun ɗauki mataki da su kare dukiyarsu, sun yi amfani da jami'an tsaro, wasu sun kwashe dukiyar nasu sun kai shi wani waje sun killace. Alhamdulillah, zanga-zangar nan dokar Najeriya ita ce ta yarda da wannan zanga-zanga, sashi na 39 da kuma sashi na 35 na dokokin Najeriya. Bayan haka sashi na 40 na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yarda da wannan zanga-zanga. Kuma zanga-zanga, abin da yake jawo zanga-zanga abu na farko shine rashin kyautawa da ake wa talaka. Kuma wannan abu da yake faruwa a Najeriya yanzu za mu iya cewa abinci kai tsaye ya fi ƙarfin talaka a Najeriya. Saboda yanzu buhun shinkafa ana sayar da shi kusan 40,000, a kusan 85,000. To ba yanda za a yi a ce talaka yana samun 1,500 ya ce zai iya sayan shinkafa. Kaga ba yanda za a yi a ce talaka zai iya samun abinci da zai iya riƙe iyalansa da wani abu makamancin wannan. An ja hankalin gwamnati bata ɗauki mataki ba, to wannan shine ya jawo hankali muka yi amfani da wannan dama da kuma doka ta Najeriya domin mu fito mu jawo hankalin gwamnati domin ta ɗauki mataki. Bayan haka akwai abin da ya shafi harkar tsaro. Yanzu ka ɗauki jihar Zamfara. Zamfara akwai matsalar tsaro 100%. Za ka ga mutum yana gudu yana barin dukiyarsa ya je wata jiha ya ringa barace-barace saboda ba zai iya zama ba. Mutane da yawa za ka gani a jihar Zamfara suna son su yi noma amma noman ba za ta yiwu ba. Wannan yana jawo yana samar da ƙarancin abinci a ƙasar nan da kuma matsalar lafiya da ya shafi ƙananan yara.
Abin da nake so ka gaya mana, ina so ka gaya mana jiya ka fita. Shin yaya kuka gani? Shin yanda kuka tsara hakan kuka tarar?
To alhamdulillah, abubuwan da muka tsara ina ga mun fito cikin salama da kwanciyar hankali, ko zagi ko wani abu wanda ya saɓa doka ba wanda muka yi. Mun fito muna addu'a kuma muna tattaunawa da 'yan jaridu, muna gaya wa Allah dan kafin mu ƙaraso gidan gwamna sai da muka yi sallah raka'a biyu a titin Zoo Road, muka yi addu'a, muka roƙi Ubangiji Allah, Allah samar mana mafita, Allah ya taimake mu akan wannan abubuwa da muka sa a gaba. Da muka fito mun tarar da gurɓatattun mutane sun fara yin abubuwan da bai kamata ba, wanda mu ba mu san su waye su ba ko ba mu san daga inda suke ba. Jiya nake gani da daddare mai girma gwamnan jihar Kano ya fito yana bayani yana cewa akwai zarge-zarge wanda suke tunani 'yan wata jam'iyya su ne suka ɗauki nauyin waɗannan mutane. To kin ga abu ne wanda siyasa ta shigo ciki, wanda mu kuma mun fito ne muna yi saboda gobenmu a matsayin mu na talakawa kuma 'yan asalin Najeriya.
Ya kamata gwamnati ta zo ta duba waɗannan abubuwan domin ta gyara. Mu fatan mu shine Najeriya ta zauna lafiya, a samu kwanciyar hankali, ƙasar ta fi haka. Kuma Najeriya muna da tabbacin kullum abin da take samu ƙara ci gaba yake, kullum arzikin Najeriya ƙara yawa yake, amma ana fito ana gaya wa talakawa maganganun da ba shi ba ne, ana cewa ƙasa ta shiga wani yanayi masassarar tattalin arziki. Wannan abun ba haka ba ne, shugabanninmu su ya kamata su zo su gyara abubuwan da suke tafiya ba daidai ba.
To yanzu za mu ji kai ma jiya ka fito wannan zanga-zangar. Shin yaya ka ga outcome ɗin zanga-zangar? Mun ga mutane matasa sun yi tattace, an ɓaɓɓata wa hukumomin gwamnati da ma na me za ka ce?
To alhamdulillah, jiya mun fito zanga-zanga da kyakkyawan niyya, kuma almost 70% of people ɗin da suka fita zanga-zangan nan da kyakkyawan niyya suka fito, tunda ba protest ba ne na kwana ɗaya. Protest ɗin da za a yi shi na kwana 10, to alhamdulillah da kyakkyawan niyya muka fito. To amma influence na gwamnati da suka janyo gurɓacewan waɗannan matasa da suka shiga cikinmu har suka gudanar da ta'addancin da suka gudanar, wannan duk gurɓacewa ne na gwamnati da suka kawo wannan influence ɗin. Sabida da a ce gwamnati sun ba da abubuwan da ake buƙata, da a ce gwamnati sun karɓa abin nan, sun karɓa kwana 30 ɗin da muka ba su kafin mu fita zanga-zangan nan, sun ɗau mataki, su ɗau mataki akan abubuwan da duka demand ɗin da muka ba su, da ba za mu fito zanga-zanga ba, kuma da waɗannan gurɓatattun ba za su shigo cikin mu su yi abubuwan da suka yi ba. To wannan ni ina nasabta shi ga laifin gwamnati ne. Na farko ba su ji abin da muke faɗa ba, sannan kuma ba su ɗau mataki da wuri ba, shi ne har ya janyo wannan al'amari da ya gudana. Amma alhamdulillah saƙo ya isa, 70% sun fita da kyakkyawan niyya, 30% sun abin nan. Sannan kuma maganar matasa ma da ake yi na cewa sun gurɓata harkan abin nan zanga-zangan nan da ake ciki. Mutum ɗaya a cikin second ɗaya a cikin shugabanninmu suna satan da ya kai adadin abin da idan aka sata a wajen zanga-zangan nan sama da sau tiriliyan. Tunda mutum ɗaya ne zai sace kusan rabin budget ɗin state guda. To ka gani waɗannan laifin gwamnati ne da ba su abin nan ba, da ba su biya mana demanding ɗinmu ba, da ba su biya mana buƙatun da muka demanding ba. Sannan ina kira ga gwamnati, wannan zanga-zangan yanzu aka fara shi kuma insha Allahu ba gama shi za a yi ba, duk da dai an sa curfew a jihohi da sauran abin nan. Mu babban burinmu shi ne kamar inda doka ta ba mu dama mu fito zanga-zanga, za mu ci gaba da fita zanga-zanga har sai mun ga abubuwa sun tabbata sun saitu, sannan kuma abubuwa sun dawo in accordance.
Kana nufin yanzu idan aka ɗage wannan cases ɗin za ku ci gaba da inda kuka tsaya?
Insha Allahu babu abin da zai hana. Tunda mun fito ne goben ‘yan uwanmu muke dubawa da kuma yanayin da talakawa suka shiga. Mutane ba su da abincin da za su ci, mutane suna mutuwa, insecurity yana hana mutane noma a wajaje daban-daban. Ga arziki nan, muna da arziki a ƙasanmu. To be frank, complete duniya a tunanina, complete duniya and almost in statistic babu ƙasan da ya kai Najeriya ma'adanan ƙasa, sannan babu inda ya kai ta population ɗin da za a utilizing. Abu ɗaya zai iya riƙe Najeriya, noma ko kuma mineral resources ɗin da muke da su. Amma sabida gurɓatattun shugabanni da muke da su da suka ƙi utilizing waɗannan abubuwan, ga shi nan sun sa matasa, su suka mayar da matasan mu har suka zo suna sace-sace a wajen zanga-zangar lumana. Insha Allahu idan aka cire curfew za mu ci gaba da zanga-zangar mu na lumana har sai abubuwan da muka demanding an biya mana buƙatunmu.
Kana zaton idan aka ɗage curfew waɗannan ɓata garin ba za su sake fito muku ba?
Ɓata gari ba a sanin sanda suke fitowa, sannan kuma ba na ce ba za su fito ba. Tunda abin nan fitowa suke yi ko kuma wasu ne suke sponsoring ɗinsu su fito. To ba na ce ba za su fito ba. Amma activities ɗin ɓata gari ba zai hana mu waɗanda muke ganin cewa wannan abin da muke kai ba na yin zanga-zangar lumana zai kawo mana canji mu ja da baya. Sabida ba zai taɓa yiwuwa don ɓata gari ya zo ya yi abin da zai ɓata garinsa ba, mu kuma da muke da good intention ya hana mu yin abubuwan da za mu yi ba. Sabida mu we are fighting for thousands of people, su kuma they are fighting for only hundred of people. Sun da ɓata garin ba su wuci irin 800, 900 ba, amma mu muna so mu gyara ƙasar ne wanda almost population of thousands of people from different states.
To, Comrade, kana ganin a cikin abubuwan da kuke buƙata, shin kuna idan wannan gwamnatin za ta canza salo da akalar yadda suke shugabanci, kun yarda ta ci gaba, ko me kuke buƙata?
Mu abin da muke da buƙata shi ne shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ranar da aka rantsar da shi, ya yi sanarwa akan cewa ya cire subsidy. Wannan subsidy yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutanen Najeriya suka shiga wani yanayi da ba a taɓa shiga ba a tarihin ƙasar nan. Haka iyayenmu da kakanninmu suke ce mana, tunda iyayensu suka haife su ba su taɓa ganin matsi da aka shiga na yunwa da fatara da masifu kala daban-daban ba. Wanda wannan abu shi ne muke ta mai da hankali, muke jan hankalin gwamnati domin ta fito ta gyara wannan abu. Wannan abu matsala ce ta abinci ya yi tsada saboda an cire subsidy, kusan komai yanzu ana yin sa ne da mai. Man nan yanzu lita ya kai kusan 800 da wani abu. To wannan babban damuwa ne. Kamar yadda ya fito ya sanar cewa ya cire subsidy, ina da tabbacin idan yau aka dawo da subsidy, Najeriya ba wani hali da ta shiga, kuma ana da kuɗin da za a iya biyan wannan subsidy. To abu ne wanda ya kamata a yi. Bayan wannan harkar security, mu mutum ɗaya idan aka kashe mana a Najeriya muna ji babu daɗi, saboda za ka sa a ranka in kai abin ya shafa ko kuma ɗan uwanka, yaya za ka ji? To wannan abu ne wanda ya kamata gwamnati ta gyara, kuma abu ne wanda ya kamata mu ma matasa mu haɗa kai da iyaye da kuma malamanmu domin a zo a gyara abubuwan nan. A baya akwai malaman da ake zargi suna haɗa kai da waɗansu shugabanni, suna fitowa suna kare manufofin waɗannan azzaluman, wanda wannan abu ne wanda muka yi Allah wadai da shi. Bayan wannan magana da ake ta yi akan zanga-zanga na gurɓatattun mutane da suke fitowa suke yin abin da bai kamata ba. Wannan haƙƙi ne na hukumomi na jami'an tsaro domin su fito su kare su masu zanga-zanga nan, domin dokar ƙasa ce ta ba su dama su fito su yi wannan zanga-zangar. Kuma doka ta ba da dama hukumomi su kama gurɓatattun mutane da mugayen mutane da suke fitowa suke yin abubuwan da bai kamata ba. Ya zama wajibi mu ci gaba da wannan gwagwarmayar har sai an gyara mana abubuwan da muke gani yana tafiya ba daidai ba. Mu ba rigima muke da gwamnati ba, kuma ba wai muna hassada ko ƙyashi ga waɗansu shugabanni ba. Waɗannan shugabannin kusan 70% zargin da ake ma mutane ne wanda kwata-kwata ma ba su cancanta su shugabanci mutane ba, saboda a zahirance abubuwan da suke kusan ya saɓa doka, saboda ba yanda za a yi a ce ɗan Najeriya na cikin wannan yanayi. Wannan yanayi kwata-kwata bai kamata a ce mutumin Najeriya na ciki ba. Idan ki je ki duba Nijar, yanzu Nijar za ki ga 'yan kwanakin nan sun je sun cire, sun rage farashin mai, wanda mu wannan abun ma bai ma kamata a ce ana mana kwatance yanzu da Nijar ba, saboda mu mun yi wa Nijar nisa, sai dai a rinka haɗa mu da irin su Indiya ko manyan ƙasashe na duniya, amma shugabanninmu kullum ƙara mai da mu baya. Wannan matsala ce babba.
To su ma matasan, kana ganin matasa sun yi shirin da za su yi, ba sa ma hoɓɓasa su fito domin su yi ƙasa. Kana ganin matasan sun yi shirin kawo canji banda zanga-zangar nan? Iya zanga-zanga za a tsaya?
Eh, alhamdulillah, muna da long time plan wanda yanzu muna da kusan shekara 3 nan gaba kafin zuwan zaɓe mai zuwa. Kuma tun kafin wannan lokacin akwai shirye-shiryen da muke da shi a ƙasa. Abu na farko, duk da dai bana tare da tafiyar, amma kuma ina girmama su kuma ina ganin abin da suke daidai ne, musamman tafiyar matasa. Tafiyar matasa nan akwai mutane masu ilimi, akwai mutane wanda suke da kishin ƙasa, kuma kullum ina musu fatan alheri. Bayan haka ni ma a nan ɓangare na akwai tsare-tsaren da muke da shi wanda za mu haɗa kai ga mutane daban-daban, musamman Kiristoci da suke ƙasar nan. Kusan mu muna girmama su, da kuma musulmai mutanenmu da suke wannan ƙasa su ma muna girmama su a matsayinmu na wanda Allah ya ƙaddara za mu zauna tare da su. Ya zama wajibi mu zauna lafiya, saboda yanzu idan ka kalli su shugabannin, musamman sanatoci da 'yan majalisun tarayya, a cikinsu akwai Kiristoci, akwai musulmai, amma idan kika gansu za ki ga kamar addinin ɗaya ne saboda ana zaune lafiya. Amma mu talakawan mu za ki ga an zo an haɗa mu ana ta rigima, wai tunda wane kaza musulmi ne kai ba ka yi shiri da shi ba, ko kuma wane kaza kirista ne ba ka yi shiri da shi ba. Su manyan ɓarayin ƙasar za ki ga suna zama lafiya. To mu ma ya kamata mu ringa kwaikwayo daga wajen su, wannan hali ne mai kyau. Kuma insha Allah za mu haɗa kai tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya mu ga mun kawar da wannan matsala da take faruwa a Najeriya.
To Comrade, zan dawo gare ka yanzu ba akan kai da ke magana ba. Ina so mu tattauna akan ta'adin da aka yi jiya. Kun fita kun ga irin ta'adin da aka yi. Ba mu labari me kuka gani na ta'adi da matasa suka aikata.
To alhamdulillah, jiya an fita zanga-zanga with good intention, amma gurɓatattun matasa, kuma na ce matasan da gwamnati suka gurɓata, sun fito sun yi ta'addanci. To ta'addancin ba zallan ga matasa ba ne.
Ta'addanci ga police, ta'addanci ga ɗan sanda duka. Matasa sun faffasa waje, sun ɗiba abinci, sabida always ana cewa hungry man is an angry man. Sun fito a fusace, sannan kuma sun fito cikin yunwa. Suka fasa waje, suka fara ɗibo manja. Shi ne first wajen da suka fara fasawa, suka fara ɗibo man gyaɗa da sauransu.
Na shaguna kenan na
Eh to, wani ana maganar shaguna na ɗaiɗaikun mutane, wani kuma ana maganar store ne, kamar store ne ake magana na gwamnati wanda suka fasa. Da an ce an ba da palliative, gwamnati ba su raba ba, yana ɗaya daga cikin wanda aka fasa ake ta faɗa. Shi ne wanda aka ce idan har za a yi ta ɗiban man gyaɗan, almost half ɗin waɗanda suka fita zanga-zanga za su samu man, saboda ba a distributing ma al'umma ba. To on that spot matasa suna ɗiba, 'yan sanda suna bin su suna ƙwacewa, 'yan sanda suna bin su suna ƙwacewa, su ma suna allocating, suna turawa gidajensu, saboda su ma suna cikin wannan yunwa, su ma suna cikin wannan ƙuncin da aka ƙaƙaba musu, su ma salaryn su bai ishe su ba, su ma ba su da standard of living, su ma wa'annan 'yan sandan. A idona na ga ɗan sanda ya ƙwace man gyaɗa, ya ce a ajiye wannan fasasshen, ya allocating wani, ya ce a tafi mai da su wani waje.
Ya riga ya fashe.
Ya fashe, a bar shi a nan wajen, sannan kuma ya raba ma wasu waɗanda suka ce a'a, ga inda aka ɓoye, ga inda aka ɓoye. Shi ma ya karɓa nasa, ya allocating, ya tura, ya ba ma wani ya tafi mai da shi gida. To su ma har da su a cikin waɗannan abun. Haka zalika sojoji ma, tabbas ni da idona, domin har sun ba mu guda biyu, to ina zan kai shi? Ni da na fito jagorancin al'umma, na fito jagorancin al'umma, a ganni da man gyaɗa na ɗauko, ina? To su ma suna cikin yunwa, su ma har da su a cikin satan nan. Kuma one more thing, to be frank, wanda duk da dai abin nan ne, tsari ne na doka ko kuma tsari ne na military wanda suke wannan zanga-zanga aka fito na lumana, bai kamata ya aiki da wannan live bullet ba har a samu casualties, a kashe mutum ɗaya zuwa biyu, sabida losing rai ɗaya ba ƙaramin abu ba ne babban rashi.
To ba ka gani matasan satan tasu ta fi ƙarfin jami'an tsaro da ke wajen ne?
Eh, akwai actions ɗin da ake taking. Na farko akwai abin nan bullet na roba, na biyu akwai na ruwa. Ya kamata duk su taking wa'annan actions ɗin before a tafi ga aiki da abin nan harsashi mai rai har a kai ga
Na ga kamar yanzu a zagayen da muka yi, mun je High Court, mun ga an yi ta'adi sosai, an lalata abubuwa, sun ƙoƙƙona motoci, hatta bindigogi da aka ajiye na ake bincike a kansu duk an sace su. Ba ka zaton ko su waɗannan ɓata gari sun ɗauki sun yi amfani da waɗannan makaman?
To duk wannan ta'adin da aka yi, duk wannan asaran da aka yi, bai kai ran wanda ya fita zanga-zangan neman ‘yanci guda ɗaya ba. Tunda duka wa'annan za a iya replacing ɗinsu, amma ba za a taɓa replacing ran da
Eh, abin nufi ba ka zaton ko dalilin da ya sa suka yi harbin nan, ko sun ga a cikin waɗannan da suka ɗauko waɗannan bindigogi daga High Court, ƙila sun yi amfani da shi, za ka iya magana.
Ok, to alhamdulillah, wannan tambaya taki tambaya ce mai kyau, kuma abu ne wanda ya kamata gwamnati ta mai da hankali a kansa. Na farko, inda ake zargi an je an taɓa kayan gwamnati ko kuma an ɗauki makamai, wannan matsala ce babba, kuma ya kamata duk wani mai hankali ya mai da hankali akan wannan problem, saboda ta iya shafar al'umma wanda ba su je ba, ba su gani ba. Wannan inda abin ya faru daban, kuma inda aka harba mutane daban. Ina ga harbi da aka yi a kusa da gidan gwamnan jihar Kano ne, gwamnatin jihar Kano, wanda wannan abu ne wanda mu gaskiya ba mu ji daɗi ba, kuma muna Allah wadai. Waƴancan mutane da suka je suka taɓa kayan gwamnati, muna kira ga gwamnati ta ɗauki mataki a kansu, saboda wannan abu ne wanda aka yi su saboda a taimaki al'umman ƙasa da kuma kawo ci gaba da kuma ayyuka da ya shafi talaka kai tsaye. To bai kamata a ce waɗansu gurɓatattun mutane suna zuwa suna ɓata wannan kayan ba. Abu na biyu, wannan gwagwarmaya da ake yi, dokar ƙasa ce ta bayar, kullum ina ƙara maimaitawa, kuma jami'an tsaro su suke da iko su fito su ba da kariya ga mutane da ba su fito wannan zanga-zangar ba da wanda suka fito. Saboda mu tsarin da muka sani, ita gwamnati ta fi ka ma son kanka, kuma gwamnati ita ce take da iko ta baka kariya fiye da yadda aka bawa kanka, saboda kowa zaman wannan gwamnati yake, kowa ƙarƙashin ikon ta take. To ya zama wajibi a gwamnati ta fito ta ɗauki mataki, kuma wannan gwagwarmaya ba mu fasa yi ba, saboda wasu zargin ma da suke kamar waɗansu mutane ne na da suke tare da gwamnati Suka ɗauki nauyin mutane domin su wuce tarwatsa masu gwagwarmaya domin a kawo canji. Wannan abu ne wanda in dai har su ne suke wannan abu, muna Allah wadai, ko muna kira ga mutane a ci gaba da addu'a. Wannan gwagwarmaya da muke yi ba wai mu ba ne za mu kawo sauyi. Allah Ubangiji da ya halicce mu shine zai kawo mana wannan sauyi, kuma tabbas za mu ci gaba da addu'a, gwagwarmaya ma haka zalika za mu ci gaba da yi.
A ƙarshe me za a ce?
To a ƙarshe muna kira ga gwamnati da su amsa demand ɗin da muka buƙatunmu da muka jera musu. Muna kira ga gwamnati su yi wannan buƙatun da muka jejjera musu, su gudanar da su a gaggauce.
To me za a ce?
To ni saƙona na ƙarshe shine akwai wata cuta da take damun mutanen ƙaramar hukumar Bade da ke jihar Yobe. Wannan cuta ce da take damun su shekara da shekaru, wanda yau kusan wata ɗaya ko biyu ana ta jan hankalin gwamnan jihar Kano mai a gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni domin ya ɗauki mataki, amma har yanzu mun shiru. To a wannan gaɓar ma ina so na yi amfani da wannan lokaci nawa domin na ƙara jan hankali ga shi mai girma gwamna Mai Mala Buni ya gaggauta ɗaukan mataki akan wannan cuta, domin wannan cuta tana illa ƙwarai da gaske. Wannan shine saƙona na ƙarshe.
To masu kallon mu, kun dai ji jawaban da waɗannan matasa suka bayar. Idan kuna bibiyan mu, za mu kawo muku hotunan wurare da aka lalata daga na gwamnati har da ma waɗanda ba na gwamnati ba. Baraka Bashir daga nan jihar Kano ke cewa ku ci gaba da kallon sashen Hausa na Muryar Amurka.